Ɗan ɗariƙa ɗan ɗariƙa.
To kai yanzu kai ɗan ɗariƙa ne? Na'am?
Tabbas.
Wato kai yanzu ka yadda Annabi Muhammadu To kai yanzu ka yadda Annabi Muhammadu guda biyu ne?
Tabbas. A'a.
Eh?
Annabi Muhammadu kan ɗaya ne.
Annabi Muhammadu guda ɗaya ne?
Annabi Muhammadu kan ɗaya ne. Kwarai.
Idan me shi ya ce Annabi Muhammadu biyu ne fa, menene hukuncinsa? Kafiri ne ko musulmi?
To ya dai ridda.
Wato duk wanda ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne ya yi ridda ko?
Ya yi ridda. Annabi Muhammadu kam ɗaya ne.
Kai ka ce kai ɗan ɗariƙa ne ko?
Kwarai da gaske.
Ɗan ɗariƙa ne kai.
Tabbas.
Ka ce Ka ce duk wanda kuma ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne ya yi ridda ko?
Sai insha Allah.
Haka ka ce ko?
Wannan gaskiya ne.
Ko waye?
Haba, ai Annabi Muhammadu kowa ya san ɗaya ne.
To, shikenan, ba matsala.
Wataƙila
Kakka, a'a.
Wata
Kakka, kada ka ce komai, tsaya in nuna ma wanda ya ce guda biyu ne. Kaga wannan littafin Fi Riyadit Tafsir ne na Shehu Ibrahim. Shi Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne. Tsaya kuma in nuna ma wajen. In na nuna ma kalmar cewa duk wanda ya faɗi ya yi ridda tana nan ko ka janye ta? Dan in kuka duba kuka ga shehunanku ne suka faɗi, sai ku janye hukuncin da kuka yi. Kun ga ba adalci ba kenan. Tsaya in nuna ma. To Shehu Ibrahim ne ya ce Annabi Muhammadu biyu ne. Ka ce duk wanda ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne, ka ce ya yi ridda ko? To tsaya mu gani, za ka yi adalci cikin hukunci? Tsaya mu gani, za ka yi adalci ko a'a ba za ka yi adalci ba? Ka dai ce duk wanda ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne ka ce ya yi ridda, haka ka ce kowa ya ji ko? To Shehu Ibrahim ya faɗi. Zan kuma nuna ma gurin, zan nuna ma wajen. Kaga wannan Fi Riyadit Tafsir ne. Ka gan shi, Fi Riyadit Tafsir ne, gashi. Ka gan shi?
Gaskiya ne.
Ka gan shi?
Na gan shi.
Littafin Shehu Ibrahim ne ko?
Na gani. Littafin Shehu Ibrahim ne, tabbas.
To gashi, radiyallahu anhu ko? To za mu je in mun karanto ma, za ka ƙara ce masa radiyallahu anhu ko kuma za ka bar shi? Za mu karanto ma. Gashi in ka duba cikin shafi na 266, kaga wajen?
260.
Da shida.
Na gani.
Ka gani?
Tabbas na gani.
To tsaya ka ji abin da Shehu ya ce. Ya ce shi Annabi Muhammadu guda biyu ne. Za mu gani. Bayan mun nuna ma inda ya ce guda biyu ne, za ka ci gaba da binsa kenan. Kaga ya zo yana fassara wata aya ce gata.
Na'am.
Kaga ayar da na nuna ma da hannu, ka ganta ko?
Na gani.
Yawa, ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Sai ya kawo wata ayar.
Na'am.
Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Amma da Allah tsaya dai in gama. Sai Shehu ya ce qultu, sai Shehu ya ce qultu lakum. Shehu ya ce nace da ku, indi Shehu Ibrahim ya ce qultu lakum, nace da ku, Muhammadun, Muhammadu, Muhammadani, Muhammadu biyu ne. Kaji ko? Shehu ya ce qultu lakum, nace da ku. Qultu, shi yake magana Shehu Ibrahim da kansa, ya ce qultu lakum, nace da ku, Muhammadun, Muhammadu fa, Muhammadani, Muhammadu biyu ne, inji Shehu Ibrahim. Muhammadu Saghir, akwai ƙaramin Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaka ji wanda yake cewa ƙaramin, ya ce basharun, shi ƙaramin Muhammadu ɗin mutum ne. Kaga wannan ya nema ishara dan ka jiyo ƙanshin dalalatul alfaz, cewa Muhammadul Kabir ɗin shi babban fa Allah ne, ba mutum ba ne.
Sai ya ce akwai Muhammadu Saghir, akwai ƙaramin Muhammadu. Sai ya ce basharun, mutum ne shi wannan ƙaramin Muhammadu ɗin. Min Quraishin, daga cikin Qurayshawa yake shi ƙaramin Muhammadu ɗin. Min Bani Hashim, dan ka ƙara ganewa ya ƙara fito ma da abin, ya ce daga cikin Banu Hashim yake. Kaga yana nufin Annabi Muhammadu bin Abdullahi. Sai ya ce shi wannan ƙaramin Muhammadin yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, yana son duk abin da Banu Hashim suke so. Kaga wannan, wa iyazu billahi, shi ƙaramin inji Shehu Ibrahim ɗan bin son zuciyar wa'insu ne, saboda yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, yana son abin da Banu Hashim suke so ko menene. Sai ya ce haza, wannan wanda yake bin son zuciyar wa'insu, la yahdi man ahabba. Kaga la yahdi man ahabba, Shehu ya ce baya shiryar da wanda ya so. Ya ce falam ya hatadi Abu Talibin, shi ya sa ma Abu Talib bai shirya ba, saboda ƙaramin Muhammadu ya rayuwa da shi, saboda shi ƙaramin Muhammadin yana bin duk abin da Banu Hashim suke so ne, yana so, mutum ne shi kuma. Shi ya sa ma Abu Talib bai shirya ba, saboda shi ƙaramin baya shiryawa. Sai Shehu ya ce wa Muhammadul Kabir, akwai kuma babban Muhammadu. Sai ce allazi huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala, wanda shi wannan halifan Allah ne. Sai ce kullu ma ahabba ahabba wallahu, ya ce duk abin da shi babban Muhammadin nan ya so, to Allah ma yana son wannan abu. Sai ya ce haza, wannan babban Muhammadu, Muhammadul Kabir kenan, ya ce ya hadi man yasha, yana shiryar da wanda ya so shi babban, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. To Malam Usman ɗan ɗariƙa, kaga wajen da Shehu ya ce Muhammadu guda biyu ne ko Annabi Muhammadu guda biyu ne, kaga wajen ko baka gani ba?
Na gani, na gani.
To yanzu To daman ka ce duk wanda ya ce Annabi Muhammadu biyu ne ya yi ridda ko?
Na gani. Eh, amma
A ka faɗi haka ko a tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah, ka faɗi haka ko baka faɗi ba?
Ina jin ka.
Ka ce duk wanda ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne ya yi ridda.
Eh, ina jin ka.
Ka faɗi haka? Dan Allah Malam Usman ka yi magana, dan Allah Malam Usman.
Na'am.
Ka faɗa haka Malam Usman, ka ce duk wanda ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne ya yi ridda, ka faɗa haka ko?
Matsorata kuke, matsorata kuke. In kun isa ku bada time, ka bada lokaci.
Alkanawi.
A'a.
Abin da nake so ka bada lokaci.
A. Dan ba wancan yayi magana, dan ba wancan yayi magana, naji yana zagi na. To me na zagi?
A Alkanawi, ka yi haƙuri, a wannan wajen sasanci ne. Ka yi
A'a, amma menene zai zage ni? Ni zagin ka ne ko wani ni na zaga? Karatu fa na karanto.
Eh, Alkanawi, ka yi haƙuri.
Amma ya zage ni, na yafe masa ni dai kawai ya tsaya ya karɓi gaskiya. Yanzu abin da ne ma tambaya Malam Usman, Malam Usman, shin ka ce duk wanda ya ce Annabi Muhammadu biyu ne ya yi ridda ko baka ce ba?
Gaskiya ne. Sasanta. Na'am. Na ci.
Yawwa. Shin da na gama na ce kaga inda Shehu Ibrahim ya ce Muhammadu guda biyu ne, ka ce ka gani ko baka ce ka gani ba?
Na gani.
To shi kenan. To yanzu menene hukuncin Shehu Ibrahim? Gaya mana, tunda dai kaga inda ya ce Annabi Muhammadu biyu ne, kuma ka ce duk wanda ya ce Annabi Muhammadu biyu ne ya yi ridda, gaya mana yanzu hukuncin Shehu Ibrahim.
Masha Allah. Kana ji na?
Ina jin ka.
Shi malami ne masoyi Allah kuma masanin manzan Allah.
Duk ban tambaye ka wannan ba fa. Malami ne ba malami ba ne ba shi ne topic ɗin ba. Menene hukuncinsa da ya ce Annabi Muhammadu biyu ne? Kawai ni abin da na tambaya kenan. Ni na ce ba malami ba ne? Ni ban ce ba malami ba ne. To da haka ka zo ka ce wai shi malami ne, a ambatan haka ma babu fa'ida a ciki ai. To ai ban ce ba malami ba ne, ballantana ka ce shi malami ne kai min raddi.
Ni dai kawai abin da na ce, ka ce duk wanda ya ce Annabi Muhammadu biyu ne ya yi ridda, ka faɗa ka kowa ya ji. Sai kuma na ɗauko littafin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce Muhammadun Muhammadani, Muhammadu Saghir. Sai ya ce basharun min Qurashi min Bani Hashim. Ya yi surutunsa a kansa. Annabinmu kenan shine ƙarami, in ji Shehu Ibrahim. Sannan ya ce kai, ka ce kuma kaga inda Shehu ya faɗi. Yanzu kawai abin da muka tambaye ka, me hukuncin Shehu Ibrahim kawai? Wani malami ne ba ma duk ba wani abu ba ne. Malam Usman, ka buɗe ka gaya mana hukuncin Shehu Ibrahim yanzu. Tunda ai mun nuna ma wajen kuma ka ce ka gani. Da Allah ka buɗe ka nuna mana. Malam Usman, ka yi magana don Allah. Ko kuma na ga na kusa da kai ya fara zage-zage. In ba ku da abin da za ku faɗi to ka bashi ya ƙarasa zagi na sai ya sauka. Malam Usman, ka buɗe ka gaya mana hukuncin Shehu Ibrahim. Ka ce duk wanda ya ce Annabi Muhammadu biyu ne ya yi ridda. Kuma da muka karanto ma ka ce kaga inda Shehu Ibrahim ya faɗi. To yanzu me hukuncin Shehu Ibrahim? Yanzu me hukuncin Shehu Ibrahim?
Ibrahim malami ne, sai dai ka mutu akan maƙiyi ne kake, sai dai ka mutu. Shehu Ibrahim muna nan tare da shi. In ka isa kai ka bamu lokaci yadda muka baka, in ba kahiri yake ba. Mai kalmar la ilaha illallah ka kafirta, ai ka nuna kai babban jahili.
Suleiman, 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 kayi mitin ɗinsa, kakka ƙara kulle shi. Ko zagi na zai yi, dan Allah Suleiman kakka ƙara kulle shi.
In ka isa ka bamu lokaci, baka da ilimin kai Alkanawi, baka da ilimin ka fassara tafsirin Shehu Ibrahim. Ba mu cikin wace juzu'i ne, ka ga mu juzu'i kuma ka ga muna, ka karanto muna sunan kan complete ɗinka. Da Allah bari ya zagi jahili.
Saurara bari. Malam Alkanawi, kai haƙuri.
A ba matsala, na yafe masa wallahi, kakka damu, kakka damu wallahi, na yafe masa.
Babu lokaci ai buro banka Bari a zagaye da Allah.
Eh, kai. Bari mana.
Na yafe masa shi, Allah ya wa iyayensa albarka.
A sauke ni, a sauke ni, a sauke a sauke ni.
A A gaskiya ba zan sauke ka ba.
Za mu yi magana da baya.
A kakka damu, ba zan sauke ka ba. A kakka Kakka sauka.
Allah.
Rabiu Kwankwaso, kayi mitin ɗinsa, ku daina kulla mutane dan Allah. Ko zagi na zai yi, dan girman Allah ku daina sa su a mitin dan Allah, ko zagi za su ta haka za su fahimta. Wayannan mutanen fa an riga an dasa musu mummunar aƙida fa. Ku kamar likitoci fa kuke.
Ban ji daɗi ba wallahi.
Kamar likitoci fa ku fa kuke fa. Likita mai shi ba shi da lafiya, ga ciwon cuta, kuma kai ka haɗa da wani abu. Ai sai ya mutu, sai ya haɗi zuciya. Gwara ka bar shi da cutar da take damunsa ta ɓata.
Kai haƙuri.
Amma ya yi zagi, kun yi mitin ɗinsa ko kun wannan. Ai sai ya haɗi zuciya ya mutu. In bai zagi Alkanawi ba, meye zai yi ya wuce? Dan ma bana ma gefensa ne, da zai iya kai mun duka ai.
Ni zagi na nika, amma ba Ubaidu su yi magana. Ni zagi na nika dan iska jahili na, bari in ba Ubaidu. Sai da Ubaidu, amma ni Allah ban magana da in tokkolai ne ba su abin da ake nufi ba. Bari in ta yi mishi ba su abin da ake nufi ba, ba ka yi fasar, ba ka da ilimin mutum. Hakka mutu ba za ka yi ilimin mutum ba, ba za ka sani irin na mutum ba. Ka zo kana zagi nai, mu can Kano ke abin nan, wallahi mu ta nan ɓangaren ne da mun cici ubanku. Ta nan can kuke a wannan abun, Kano ba. Wallahi nan ne da mun cici ubanku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akar makalla, an yi ni lafiya ko an tashi lafiya?
To alhamdulillah, ya gida, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah, kana saurare na ko sosai?
Eh, ina jin ka sosai dan uwa.
Ka san shi al'amari, ka yadda da manzon Allah sosai?
Sosai kuwa. A ai yadda da Annabi Muhammadin ne ma har ya sa ma nake wa Shehu raddi, dan ya ce guda biyu ne, akwai ƙarami akwai babba.
Saurara, ni ba mu kawo maganar raddi ba tuku.
A to aini ita nake yi.
Tambaya ne na ma, ka yadda da manzon Allah?
Kana ji, ita nake yi. Maganar raddin ce, raddi nake wa Shehu.
In za ka ba Shehu kariya in nuna ma gurin da ya ce Annabi Muhammadu biyu ne, sai in baka dama, sai kai mana bayani.
Saurara, wannan mu ba za ka nuna muna ba, tunda kafin ka san wannan littafi ni na san wannan littafi. Su waɗannan da kake magana da su ne, na fi shekara 10 da sanin wannan littafi.
Ka san inda ya ce Annabi Muhammadu biyu ne kenan, to yi mana bayani ya aka yi Annabi Muhammadu ya zama biyu, tunda ka san littafi. Yi mana bayani.
Maganar da kai ko magana ba mu ma kai wannan magana.
A'a, mun kai ba.
Maganar da na yi maka, ka
A'a, mun kai wannan magana, ita ma muke yi, ita ma muke yi, ba za mu tafi kewaye ba. Tunda ka jima da sanin wannan littafin, yi mana bayanin yadda aka yi Annabi Muhammad ya zama bitu. Tunda ka jima da sanin littafin, yi mana bayani.
Ai ba mu kai ga wannan magana.
A'a.
Kawai maganar da na tambaye ka, ka yadda da manzon Allah?
Mun kai fa.
Kuma bai yadda ba, shine nake so.
Mun kai wannan wajen. Kawai in za ka iya bayani ka yi bayani, in ba za ka yi bayani ba kai ma sauka. In zagi na kai ma za ka kai ma zage ni.
Ni ba zan zage ka ba.
To yi mana bayani tunda ba za ka zage ni ba. Yi mana bayanin yadda aka yi Annabi Muhammad ya zama biyu, kamar yadda Shehu ya faɗi. Ka ce ka jima da sanin littafin, to ya aka yi manzo Allah ya zama biyu?
Ba shi ne na tambaye ka ba.
Mu juɗa anni
Kawai ka ce mini eh na yadda, sannan in ka yadda sannan za mu ɗauka maganar da za mu yi. Ka gani baka ban ansa ba. Sannan shi
Wato kai wata magana kai ka zo mu yi kenan ban to tunda kana ji, tunda kai wata magana ka zo mu yi ba wannan ba, ni ba ni da time din yin wata magana. Wannan dai ta Annabi Muhammadu guda biyu ce, ita ni nake da time din yi.
Ƙarya na, kai da aka yi muna.
Ba ba ba.
Ƙarya aka yi muna.
A'a, tsaya, tsaya, tsaya do Allah, tsaya.
Ƙarya aka yi muna.
Tsaya mana.
Nawa kina? Wallahi kana da lokaci.
Salamu alaikum, bari. Salamu alaikum.
يخاطبني السفيه بكل قبح فأكره أن أكون له مجيبا، يزيد سفاحة فأزيد حلما كعود زاده الإحراق طيبا.
Ƙanana kuke gaya ma wannan maganganu, ka ji ko? Ka san inda ake waɗannan maganganu.
إذا نطق السفيه فلا تجبه فخير من إجابته السكوت.
Ba a sauke ba.
فإن كلمته فرجت عنه وإن خليته كمدا يموت.
Malam Alkanawi.
To.
Ina son ka saurare ni.
Da Allah kana ji, na gaya ma ba ni da time ɗin yin wa'yansu maganganu. Time ɗin da nake da shi shine na kare Annabi Muhammadu. Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne, akwai ƙarami akwai babba. Namu na musulunci ya ce shine ƙarami. Da haka yanzu mai hukuncin Shehu Ibrahim? Kawai duk in awa ɗaya za ka yi, wallahi za ka kare shi, zan baka dama. Amma in waɗansu maganganu za ka yi, to ba mu da wannan time ɗin.
Ka yi haƙuri, mu tsaya mu fahimci juna. Ka yi haƙuri. Ai nan wajen sasanci ne. Eh, Usman ne. Nan wajen sasanci ne. Kana ji, malam?
Muna jin ka.
Ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
To.
Ka yi haƙuri da abin da ya faru.
A kaka da dan girman Allah kaka mai da mu baya, dan Allah. Wallahi komawa bayan ni shine zai ɓatar rai, ba zagi na da ya ba. Dan ni abin da yake da muhimmanci a wajena wannan magana ta kare Annabi Muhammad, an ce guda biyu ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, to ina jin ka yanzu, ita tambayar ka, ina jin ka, ina sauraren ka.
Cewa na yi ƙaƙa aka yi Annabi Muhammad ya zama biyu kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi. Kawai shine a yi mana bayani da hujjoji, zan ba da dama, na yi shiru.
Masha Allah, kana ji na?
Ina jin ka.
Karatunka, iliminka abbai fahimci menene shi Shehu Ibrahim yake nufi.
Shi ne mana na ce tun da kai ka hau ka yi shekaru da karanta littafin, iliminka ya kai, sai kai mana bayani. Shi ne kawai fa abin da muka ce.
Ba shi bane, ba shi bane, ka ki magana da shi baka saurare shi ba, ni ne nike magana, Usman ne. Tambayar da ya yi maka baka bashi ansa ba, ni yanzu ina iya sauraren ka kuma zan baka hujjoji.
To ba ni hujjojin. Yawa, ba ni hujjojin, yaya aka yi Annabi Muhammad ya zama biyu, ba ni hujjojin, ba ni.
Ilimi, na gaya maka tun farko ilimin ka ne abbai.
Ka ce za ka ban hujjoji fa.
Yanzu fa kace zaka ban hujjoji, to ka bada hujjojin ya aka Annabi Muhammad ya zama biyu.
Ai bai san da ɗibo su suna tunanin ɗan Kano ne wayanda suke mu mun fi ƙarfin ka, mu almajirai, mu saurara ojo, a bazagi ne, a bazagi ne, a bazagi ne, a bazagi ne ai.
Ai wajen fahimta.
Wajen fahimta ne, amma shi kuma ya bar mu fahimta, ba kawai ya tambaya bane ya tsaya. Sai mu ko mu ai muna da maganganu yanzu abin da muke so, kana ji?
Gai, Allah ya kyauta.
Eh, kaga dai, yanzu kana ji?
Ina ji.
Alkanawi.
Hujja fa aka ce za a ban yanda aka yi Annabi Muhammad ya zama biyu fa. Wallahi na yi shiru, a ban hujja yanda aka yi zama biyu, a ban hujja, na yi shiru. Me hujjar?
To yanzu kana ji?
Eh, me hujjar?
Mana ka jiya.
A'a, me hujjar?
Ni abokina da Usman. Ni yanzu aka ban wayar fa ko minti guda yanzu yanzu na aka ban ita, ka tsaya ka ji magana da zai sai in baka hujja.
A'a, gaskiya kana ji, ba zan saurari wata magana da za ka yi ba sai dai in fara sauraron hujja. Duk abin da za ka faɗi ya biyo bayan hujja, in kuma ba za ka yi ba, ba shi ko na sauke ka.
Ni Ni bana nan da aka karanci littafin.
Ok, to shikenan, tun to tunda baka nan ka tafi ka yi karatun littafin, in kai ko ka turo shehunka da yake gefe. In kana da shehu ka turo shi. Sauka to tunda baka nan. To ka gani ai kai kafi min ma. Kai da ka faɗi gaskiya kai jahili ne. To kaga ai sai in sauke ka. Eh, yan ɗariƙa wato ku kawai addinin zagi kuka iya, ba addinin hujja ba, zage-zage kawai da sunan addini. Ni ban zage ku ba, ban zagi shehunku ba. Kawai littafi na ɗauka na karantu, ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne. Sannan kuma bayan na karanto na ce gashi ku zo ku gaya mana yadda aka yi ya zama biyu. Kawai abin da fa na ce fa kenan, ya aka yi ya zama guda biyu. Duk wanda zai iya ba mu hujjar ya aka yi Annabi Muhammad ya zama guda biyu, wallahi ya hauro. Wai namu ne ma ƙarami, shehu namu ne ƙarami. Allah ya kyauta. Ni ne na rubuta, ku fa kuka rubuta kayan ku ba.
Dan wa da Allah dan yi liking saboda network ya ɗan yi karanci. Allah ya yi liking sosai. Dan an ɗauko wasu ba su hauro ba. Da Allah ya yi liking.
Ok, kuma ɗauko wa'yansu ba su hauro ba ne?
Eh, a suna kai amma dai bai nuna sun hau ba. Akwai wani bin Sadiq yana ta so ya yi magana, to ya hauro amma bai fito a bakin nan ba. Kamar network ne.
Ni abin yana ɗaure mun kai. Ku fa kuka rubuta kayan ku
fa. Su ya haƙuri da Allah dan ni dan dinga ɗaukowa kar ya zamto ana ɗaukowa daban-daban.
Ku fa kuka rubuta kayan ku fa. Dan na karanta kuma kwazo ku zagen. Ku ba kuka rubuta, gashi kuma mun nuna wajen. Gashi mun nuna wajen inda ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne. Akwai ƙarami, wai Annabi Muhammadin mu ne ƙarami, Muhammadu Sagir, in ji Shehu Ibrahim, shi ne ƙarami. Shi yasa a wani baiti fa ya ce masa ɗan ƙanƙanin bawa. Eh. Ya ce fa hawa ubaiduhu. Ashe yana nufin ƙarami, saboda shi ne Muhammadu Sagir ɗin. Fa hawa ubaiduhu. Sai da ya faɗi wannan sai waccan ma'anar ta fito. Ni ina ruwana, ni fa karantawa ne, wace a rubuta? Annabi Muhammadu wai guda biyu ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, Allah ka raba mu da bata. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da bata. Annabi Muhammadu guda biyu ne.
Malam, ga wani ya hauro malam.
To Salisu, Malam Salisu.
Alkanawi.
Malam Salisu, ya gida, ya ibada, ya wajen Malam Salisu?
Ni ba malam bane, ni zakiri ne.
To, amma ai kana da ilimi ko zakiru?
A wallah ba ni da ilimi.
Amma Annabi Muhammadu guda nawa ne a wajen ka kai?
Kawai na Ni kawai dai na shigo ne dan yi maka wani tsokaci.
A to gaskiya in ba tsokacin da nake ba bana buƙatar wani tsokaci Zakir. Ka sa hoton Shehu kuma littafin Shehu aka karanta ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne, kuma ba za ka yi magana a nan ba. A bana buƙatar wani tsokaci Zakiru.
Eh, akan ɓangaren littafin Shehun kai da kake faɗi akan sa zan maka magana.
A'a, akan ɓangaren da na karanto inda ya ce Annabi Muhammadu biyu ne, a nan ɓangaren za ka yi magana ko wani ɓangare?
To ai kai baka kai in yi magana da kai a wannan ɓangaren ba, shi yasa ban yi.
A ka ce kuma kai ba malami ba ne, yaya kake tufka da warwara jama'a suna jin ka? Ka ce kai ba malami ba ne, kuma yanzu ka ce ban kai, wato kenan kai ka kai wani matsayi ne wanda ni ban kai ka yi magana da ni ba a wannan ɓangaren, kuma ka ce kai ba malami ba ne. Haba Zakiru, haba Salisu Zakiru, ga ka da hoton Shehu.
Wallahi kuwa. Amma abin da nake so in gaya maku, Alkanawi.
A'a, da Allah kaga. Annabi Muhammadu ɗaya ne kake so ka gaya mun, ka ƙaryata Shehu, ko me kake so ka gaya mun? Me kake so ka gaya mun?
Fitowa.
Eh?
Shine abin da nake so in gaya ma.
Cewa Annabi Muhammadu guda ɗaya ne, ka ƙaryata Shehu kenan?
Wallahi in dai wai kai za junanka ka fito ka dinga ja da Shehu Ibrahim, to wallahi za ka kare a wahale. Wallahi sai ka mutu a banza. A banza bazara za ka mutu. Za ka mutu kana haukanka a banza, kana jahilcinka.
Kara Annabi Muhammadin zaka kira da hauka? Na ce guda ɗaya ne, shi ya ce biyu ne, shi ne nake hauka ɗin?
Baka isa ka kare Annabi Muhammad. Kai baka isa ka kare Annabi Muhammad.
Amma Shehu shi ya kai shi ya soke shi ko? Ya ce masa ƙarami. Ai ya ce guda biyu ne, shi ya kai ko? Shi ya kai, amma ni ban isa in kare ba. Yanzu dai da Allah kana ji?
Kai ka isa ka kare Annabi Muhammad.
Ba wayannan surutan da Allah, ba wayannan surutan. Yanzu dai Annabi Muhammadu a wajen ka ɗaya ne ko biyu ne yanda Shehu ya faɗi? Mu tafi da Allah.
Ja da Shehu Ibrahim ne wallahi a lalace. Wallahi sai ka mutu a wahale. Sai ka kare a wahale. Wallahi sai.
Waye ya sauke shi? Ko da yake kun ɗan bashi ya ɗan huce ai, kun ɗan bashi yauwa. Idan za ku sauke Abu Ibn Taymiyya, in za ku ɗan sauke, ku ban mutum yanda ya hau cikin fushi ya ɗan zazzage ni, sai ya ɗan huce, sai ya sace, sai ku sauke shi.
Mai malam ni ne.
Amma so kuke yan ɗariƙan nan su mutu ne? Ga Shehu na sa shi a makata. Sannan kuma ba su da ilimin kwatarsa, so kuke su mutu? Ku ringa ɗan barin su in suka hau suka zage ni, sai su ɗan ji daɗi. Yawa sai ku sauke su, ku ɗauko wa'yansu. Tsaya mu komar da topic ɗinmu don su gani da kyau. Eh, har yanzu dai an rasa wanda ya zo ƙwatar Shehu. Wai Annabi Muhammadu ne guda biyu. Kai jama'a, a Annabi Muhammadu ne guda biyu Shehu. Ga wani Marafa nan, na ɗauko shi da kaina Marafa. Ban sani ba ko Marafa ɗan ɗariƙa ne. Assalamu alaikum Malam Marafa.
Barka da safiya Alkanawi.
Ya gida, an tashi lafiya, ya wajen?
Alhamdulillah.
Marafa, kai ma ɗan ɗariƙan ne?
A'a.
To Allah ya taimake ka. Baka zo kare cewa Annabi Muhammadu bi ba ne. Allah ya taimake ka Marafa. Allah ya taimake ka, baka zo kare Annabi Muhammadu bi ba. Wato kai wannan ina wucewa in ganka a gidan 'yan ɗariƙo, amma in ka hau wannan sai ka zama kurma. A gidanku kuma sai kai ta surutu. Kai ma shehu ne a can, amma a nan kuma kurma ne kai. Amma dai na tura ma ka hau. Waɗanda suke kira na ta waya fa, a TikTok ake yin live ɗin nan. In kana so ka yi magana, TikTok za ka shiga, sai kai searching ɗin Alkanawi. In kai following ɗina,
Assalamu alaikum.
Za ka ganni ina wannan topic ɗin ba. A TikTok ne, ku daina kira na ta WhatsApp.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Musa.
Malam Alkanawi.
Malam Musa, kai ma ɗan ɗariƙan ne, ko da ke ɗan ɗariƙa ne zai ce mun malam.
Ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma dai kawai ba na so ka riƙa taɓa shehunai ne.
Eh?
Bayan Allah sun yi al'amuransu sun wuce, Malam Alkanawi, ai kawai a roƙa musu gafara kawai.
Eh?
Amma kawai a riƙa a wannan.
Kada a gyara ɓarnar da suka yi.
Kullum a riƙa wallen guri ɗan kamar gani nake hakan ba shi da.
Malam Musa.
Ina jin kamala Alkanawi.
Da Allah, wa'yansu ba sun yadda da maganan nan ba cewa Annabi Muhammadu guda biyu ne, don girman Allah wa'yansu ba sun yadda ba.
Haka ne.
To yanzu shi kenan wa'yansu sun yadda su, tunda ka ce su sun mutu. Su yanzu wa'yannan da suka yadda kan kawai kan na ganar da su cewa ƙarya ne, Annabi Muhammadu ɗaya ne, na yi shiru kenan. Haka kai yanzu kake so, Malam Musa, don Allah? Mun wa addinin mu adalci kenan.
A duk wani ɗalibi mai neman ilimi kan ai ya san manzon Allah guda ɗaya ne.
To ai ka ce wa'yansu kuma sun yadda guda biyun ne. To wa'yanda suka yadda ɗin guda biyun ne, su ne yanzu muke cewa shehu nan fa ɓata ya faɗi. Magana ya faɗi ta kafirci, Annabi Muhammadu ɗaya ne, muke ganar da su su dawo daga rakiyarsa. Shi ne abin da ai muke ai wa'annan ne da suka yadda ɗin. Ai ba laifi ko, Malam Musa?
Da'awa tana zuwa yadda ake so. Da'awa tana zuwa yadda ake so, amma wani sa'in gaskiya da ɗan zafafa ne a cikin lamarin.
Ah, ni yanzu kaga na zafafa, Malam Musa? Zafin me na yi? Na zagi shehu, na ci mutuncin wani? Eh, Malam Musa, kaji na yi zagi na?
Gaskiya ban ga ka zafafa ba.
Yawwa, kaji ni zagi na ma suka hauro suka yi. Ga wani nan Kasimu, kai Kasimu, ina wucewa in ga inuwarka a gidan yan ɗariku, amma nan in ka hawo sai ka zama kurma. To Kasimu, kaji shehu ya ce Annabi Muhammadu biyu ne.
Ni yanzu nan na hau, ba zan shiga magana yadda ban san yadda take ba. Wani littafi ne in jiya?
To yanzu ka hau, ba za ka shiga magana ba, baka san yadda take ba. Wani littafi ne?
A wani littafi?
Ba matsala.
Yawwa, abinda nake so kenan.
Idan muka gaya ma littafin.
Ba sai ka karanto min ba kawai. Yawa, shine nake so ka gaya min.
A gaskiya ne sai na karanto, ko dan al'umma ba dan kai ba.
To.
Ka yadda in karanto?
Ba ka karanta sun jiya.
A'a, kai yanzu ai baka ji ba.
Shikenan, ina ji.
Ka yadda sai na karanto?
Gaskiya, amma na yadda.
To shikenan, kuma in na karanto za ka yi bayani a kai.
Bari da ya karanto muna mu jiya.
To ku ɗan kulle shi a miti da Allah, saboda kada ya wannan yawa, kada ya ringa sa mana baki gurin karantawa, saboda so mu muke a gane. To gashi, gashi, ga littafin. Ka ce mu karanto mu nuno, ga littafin, ka gan shi, fi Riyadit Tafsir. Kaga watan Shehu Ibrahim, gashi, kaga na biyan ne, mujalladi na biyan ne, shafi na 276. Kaga shafin ma sai mun nuna ma shafi, kaga 276. Kaga to za ka ga abin da Shehu ya ce daga nan. Kaga wajen Shehu ya zo fassara wannan aya ce, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sai ya kawo wata ayar, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Sai Shehu ya ce qultu lakum, kaji Shehu ya ce nace da ku Muhammadun, Muhammadu fa in ji Shehu ya ce Muhammadani, Muhammadu guda biyu ne. Don ka gane manzan Allah yake nufi. Sai ya ce Muhammadu Saghir, ya ce akwai ƙaramin Muhammadu. Sai ya ce bashar, wannan ƙaramin Muhammadun mutum ne. Min ƙuraishin, daga cikin ƙurashawa shi yake. Don ka ƙara ganewa sai ce min Bani Hashim, daga Banu Hashim yake, shi ƙaramin Muhammadin kenan wanda yake mutum. Ya ce yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim, ya ce yana son duk abin da Banu Hashim suke so. Kaga wannan shi ƙaramin ɗan bin son zuciyar wa'yansu ne, kamar yadda Shehu ya faɗi. Sai ya ce wannan shi ƙaramin Muhammadin na cikin Ƙurashawa, na cikin Banu Hashim, wanda yake son duk abin da Banu Hashim suke so, ya ce haza, wannan Muhammadin La yahdi man ahabba. Wannan Muhammadin baya shiryar da wanda ya so. Sai ce falam yahtadi Abu Talibin. Shi yasa ma Abu Talib ma bai shirya ba, saboda shi ƙaramin Muhammadu ya zamani da shi. Muhammadin da ya zamani da shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana son duk abin da Banu Hashim suke so ne. Kaga ba kai. Sai ya ce wa Muhammadul Kabir. Ya ce na biyu kuma akwai babban Muhammadu. Sai ya ce allazi huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala, wanda ke shi halifan Allah ne. Sai ce kullu ma ahabba. Ahabba wallahu. Yace haza yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Yace shi duk abin da ya so, to Allah yana son wannan abin. Yace wannan babban Muhammadin yana shiryawa zuwa tafarki madaidaici. Mun nuna ma wajen, mun nuna ma littafin, buɗe kai magana.
Eh, fi Riyadu Tafsir na gani juzi na 5 ko?
Eh.
To yanzu nan ɗaya ne ciki yayi kuskure ko akwai wani wuri?
A ai sai mun gama da nan ai. Shi wannan idan na fahimce ka wannan ɗin ka yadda kuskure Shehu Ibrahim yake kenan.
Ai kuma sai
Shine nan kaɗai ya kuskuren ko da wani waje ka yadda nan kuskure ne kenan.
To ai shi za a iya yarda Shehu Ibrahim ya yi kuskure mana.
A'a a'a, ba za a iya yadda ba, an yadda daban za a iya yadda. Ka yadda Shehu Ibrahim ya yi kuskure a nan?
Na yadda.
Ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne.
Akwai wani wuri na yadda.
A'a, iyaka nan muke tattaunawa, in kana so ka ga wani waje kuma sai wata rana. Ni ne nan na sauke ka. Tun da ka kuskuranta da shi. Kai, wai ka za akwai wani waje, to iya nan ne muke yin topic din, iya nan ne topic din. Wai akwai wani waje, wato za ka ja mu wani waje kenan a nan wajen ko? To muna nan wajen, duk wanda zai hauro kuma a nan zai same mu. Mala Abu Ibn Taymiyya, ka ji wani sarkin wayo ko?
Na ji shi akara makalla.
Eh, za mu koma wani waje. A'a, muna nan sai mun gama tona asirin shehu a nan, in ma za mu je wani wajen maje, amma dai muna nan.
Wani rubutun turanci ita zai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Farko dai Malam Alkanawi, ina maka fatan alkhairi.
To wallahi ni ma ina ma fatan alkhairi.
Kuma gaskiya ina jin daɗin yadda kake mana maganin mutanen nan.
To Allah ya shirye su.
Allah Ubangiji ya ƙara basira, Allah Ubangiji ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara basira Malam Alkanawi.
Allah ya shirye su su ma.
Amin amin. Allah Ubangiji ya biya ka kawai ina na zo da man maka fatan alkhairi. Allah ya ƙara basira.
Aka maka Allah fa ni wajen mutum 185, amma ni dai ina ta lalubo su har yanzu ban gansu ba.
Suna nan, suna nan suna kallon ka.
Malam, malam, sai malam, wallahi malam kana burge ni.
To Allah ya sa mu dace dan uwa.
Sabida mutanen nan ni gaba ɗaya ba na gane musu ne.
To sun kulle ka. Su Malam Anwar ne ya sauke ka. Abin da ka faɗi ne ya sa ya sauke ka, da ka ce na burge ka, sai Malam Anwar ya sauke ka. To ma taya ma mutum zai ce Annabi Muhammadu guda biyu ne? Shi wancan. Wa alaikum salam.
Muhimmin Shehu Ibrahim Nyass, na wuninka.
To tunda ka yi sallama na amsa sallamar, ita ce ta musulunci.
Da yin Shehu ina gaishe ka.
Na gode to.
Daidai ne. Himmar Shehu Ibrahim Nyass ne.
Ba matsala, kakka damu da himman Shehu Ibrahim. Kana ji?
Ina jin ka.
Kaji inda Shehu ya ce Annabi Muhammadu guda biyu ne?
Babu shi.
Eh?
Babu shi.
Kamar ya babu shi?
A to ya ga nuna min wajen ai. Ya kan bayani ji.
Wato kamar kai yanzu kana ganin cewa a ce Annabi Muhammadu guda biyu ne kafirci ne kenan ko?
Wanya Annabi Muhammadu guda biyu?
Eh, kafirci ne wannan ko? Eh?
Annabi Muhammadu guda ɗaya ne tal, kowa ya sani.
To idan wani ya ce guda biyu ne fa?
Babu ma, duk wanda ya ce guda biyu ne shi ya gani ya masa a haka matsayin guda biyu, mu a matsayin guda ɗaya muke kallon shi.
To amma yanzu wanda ya faɗa haka bai yi komai a cikin musulunci ba?
Yanayin fahimtar shi ne nuna mishi haka.
To ina ganin kana da hayaniya kuma ka ƙi ka tsaya ka faɗo. Wannan za mu sauke ka da Allah mu ɗauko in su tun daga suna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Umar Faruku.
Barkanku da warhaka.
Ya gida, ya wajen Malam Umar?
Alhamdulillah, ya ibada, ya jama'a.
To alhamdulillah Malam Umar, Allah ya sa mu dace. Allah ya shiga
To gaskiya ina da farko zan ci alhamdulillah.
Na'am Malam Umar.
Don duk wanda zai iya fitowa ya zo ya kare Shehu, ya fito ya zo wannan gidan din ya zo ya kare Shehu, ana nan ana sauraron sa. Don wannan gidan din bulala yake ba wa Shehu da yaran gidansa gabaki ɗaya. Don mu muna farin akwai wani gefe muna bakin ciki, wani gefe ko muna farin ciki. Gefen da muke bakin ciki, Allah ɗauke Sheikh Malam Jafar. To Allah kawo kuma madadin Sheikh Malam Jafar.
Eh, amma Malam Faruku, Allah ya saka ma da alkhairi Malam Faruku, amma irin wannan maganan Malam Faruku da ka batta ya haƙuri. Eh, na san farin ciki ne, a kuma bai kamata ku sauke shi ba. Eh, na san farin ciki ne ya sa shi, amma dai da ya batta da ya tafi bayaninsa. Saboda ko da yaushe mukan kulle kafa wa shedan. Eh, kada ya sa mu ji wani abu a ranmu ko ya sa mu aiwatar da wani abu ta sanadiyar abin da ake zuwa ake faɗi a gabanmu na yabo. Ba a ba wa shedan kafa. Yasa amma da ku sauke shi bai kamata ku sauke shi ba. In aka ɗan yi masa tambihi sai a bashi ya ci gaba da bayaninsa. Sai a bashi ya ci gaba da bayaninsa. Ga wani nan, Iliyasu. Iliyasu. Iliyasu.
Alkanawi, na dawo. An faɗa mana Shehu Ibrahim ya ce manzo Allah guda biyu ne, kuma na so yi magana kun hana ni.
A kayi magana ka ce a kai adalci Malam Kasimu, kayi magana ka ce Shehu yayi kuskure.
Ai kai ne za ka yi adalci. Na tambaya na yi sai ka ban ansa, ka ban ni ci gaba da magana. Kana tambaya ta ban yi magana ba kawai shi na sauke ni. Ku daina cin amana dan dariƙa. Babu wanda ake bata mai magana. Kuma kawai a sauke mutum. Kuma kuna magana alfahari. Shehu Ibrahim dai duk wata sunnan da kuke takama manzo Allah kun ganta hannun Shehu Ibrahim. To abun ne ya kawo muku nan. Kuna da awa ku sunna ne, kun kasa cimma Shehu Ibrahim yadda yake sunnar ta manzo Allah. Ku je ku ɗauki littattafai ne ku duba. Kun sa abun da ka ɗauki littafin basufe, in baka da ilimin da zaka gane magana sa ka bar shi. In kuma ya kuskure wurin Allah ka neman mai gafara. Ba haka ake yi rayuwa ba. Maganan da wani bawan Allah ya faɗa kenan ina ji ne. Bayan haka wani ya sauko, wani ɗan ɗariƙa ya hau ya ba magana, ya ce in ya ga mutum ra'ayi ne baka bar shi ba ka sauke shi, ka bar shi. Ko wani yaro yanzu ya sauka kafin Malam Muhammad ɗin nan wanda yake Jafar da yake shugaban Boko Haram har yana muna magana Sheikh Jafar. Mu ma mun sani ha, duk sirrin da kuke takama mun sani. Sheikh Jafar shine shugaban Boko Haram, kuma su ne suka kawo dunnan fitinan da suke Najeriya. Wallahi suna daga cikin su. Mu nan mun san su. Har ka ce kana magana wai yana Sheikh Jafar alkanan kai tokkoli irin ka waɗanda wallahi na sai don Allah ina jihar Kebbi, ka samin time zan zo Kano mu zauna. Wallahi zan iske ka Kano.
Ina jihar Kebbi, ni na yi alƙawari zan zo iske ka Kano a haska mu a gidan TV mu hira mu gani. Kana tambaya wadda ba ta da ma'ana, wadda ba ta da amfani kake magana. Shehu Ibrahim ya ce Allah, manzo Allah biyu ne, mun yadda ka mutu. Ka mutu, mun yadda manzan Allah biyu ne, abin da za ka yi ka daɗe ba kai ba, in ga abin da za ka yi. Mun yadda, da ban yadda ba, amma na yadda yanzu, in ga abin da za ka yi. Kuma in kana jin kanka, duk ɗan ɗariƙan da hauka bar shi yi magana. Ta kana magana kana cutar mutane.
Salamu alaikum, Malam Alkanawi. Ina yini, barka dai ni aini lahiya, ya haƙuri.
Wannan yake wani abu ne. Mun ce
Ya kai, don Allah ka saurara min, ka dai saurara min dai don Allah. Malam Alkanawi, don Allah ka dan sake, ina son magana. Usman ne na ɗazu. Usman ne, da Allah ka ina bibiyan ka, dan Allah ka sauke ni mu yi magana.
Ba dai Shehu Ibrahim ya ce biyu ne ba? In dai Shehu Ibrahim ne ya faɗa fi Riyadu Tafsir, mun yadda maganar Shehu Ibrahim. Mun yadda manzan Allah biyu ne, maganar Shehu Ibrahim komai ya ce sai mun yi, sai mun yi, mun yadda. Kuma in kana da abin da za ka yi, ka yi. In hadisi yake takama ko aya, ka kira ni Kano zan zo. Za mu zo maulidin Shehu Ibrahim Kano. Zan zauna, in na zo maulidin zan zauna, mu zauna a gidan rediyo in kana jin kanka. Kai tokko irin ka jahili kana magana, baka da ilimin karatun littafin Shehu Ibrahim, baka da ilimi. Wallahi baka da ilimin su. In kana da, in ka yadda kai Shehu Ibrahim ya faɗa, karanta min surar complete ɗinta in jiya. Ka karanta surar. Mu ban magana wai Shehu Ibrahim ya ce, ku karanta min surar mu je ga ayan, mu ga me yake nufi. Mu ban fasirar Shehu Ibrahim. Zallar Qur'ani, karanta surar, ina jin ka. In kana iya ka isa ka karanta surar, ina jiran ka. Kai dai nika jiro, karanta surar. Cikin
Malam Alkanawi, ina son da Allah ina son
Maƙiyan manzan Allah kuke, shi yasa kuna tone-tone irin su maganar su Maulan mu Shehu Ibrahim. Ai ba Shehu Ibrahim ɗaya ba ne, malaman da dama sun wuce sun yi maganganu. Akwai wanda muke ganin daidai mu ɗauka in ya muna, in bai muna ba mu bar shi. Eh? Amma kawai ka rasa wanda za a yi. In kana jin kanka wallahi ka kira ni Kano mu zauna. Ni ina Kebbi, ɗan jihar Kebbi nake, ka kira ni Kano mu zauna. Can kuke iskanci wallahi Kano. Wallahi can kuke iskanci. In kun isa, in ku tsallako nan ya ce zai muna irin wannan tabakura ya gani abin da za mu mai.
Akwai Malam Bashir.
Wallahi can kuke yi ne. Can ne malaman ku mabiyan duniya. Ah, in ba reni wayo ba, wannan abu iskanci ne. Wallahi iskanci kuke wa mutane, kuma can kuke yi dai. Wallahi sai dai ku yi shi can ba nan ba. Bari in gaya mana. Shehu Ibrahim mu mun yadda, yanzu dai na yadda Shehu Ibrahim ya ce manzan Allah guda biyu ne, to sai mi? Gaya mi, ina jiran ka. Ga ya sauke ni Allah.
A'a.
An sake ku kuma.
A, kar ka sauke ni.
Ba sauke ka ba.
Wayata ta je tallan data ne. Shi na da ce da ta ko sauke ni. Yanzu mu je. Ga wallahi ma ka dana.
Da Allah bari. Malam Alkanawi, da Allah da Annabi kar ku sauke ni. Da Allah ina son magana.
Ka san mahaukaci sai da mahaukaci, mahaukata kuke, sai kuma an muku hauka. Yanzu ya kawo wani littafin daga Bukhari ko Muslim ko Ibn Majah, ko wani littafi yake so mu yi magana kan tattaunawa akan shi. Kana magana littafin Shehu Ibrahim, littafin mutum na suka yarda da shi, wanda ka kawo wayanda ka yarda da su, ka kawo min wayanda ka amince ka yarda da su. Ni ya kira ni Kano mun je maulidin nan, wallahi sai na zauna da shi.
Salamu alaikum, Malam Alkanawi. Salamu alaikum, Malam.
Allah sarki Malam Usman mai hankali wallahi Allah.
Wa alaikum salam.
Malam Usman.
To amin, amin, amin. Malam, dan Allah dan Annabi babu hushi. Wajen faida da Allah kai haƙuri.
Wato su abin da yake ba su babu lokacin mu magana. Ya tambaye mu, mu ja mai ayoyi da hadisai.
Allah sarki Malam Usman mai hankali abunsa. Allah sarki Malam Usman mai hankali.
Abin da yake bata.
Malam Usman, Allah ya nuna mana gaskiya, ba mu ikon binta Malam Usman, Allah sarki.
Mu akan gaskiya muke wallahi, hanyar nan ta fale Shehu Ibrahim, hanyar nan ta ɗariƙar Tijjaniya, hanyar nan ta musulunci na manzo Allah, wallahi akan gaskiya muke, nan muke, muna nan faila Shehu Ibrahim, muna kuma ɗan ɗariƙu ga ku, kuma muna nan musulunci.
To Allah da Annabi
Mu kuma shiryayyu muke wallahi a wurin Allah.
Kawo wayan nan.
Tunda Allah ya ba mu Shehu
Kawo wayan nan, kawo wayan nan.
Yawa Malam Usman, karɓa wayan Malam Usman. Malam Usman, Allah ya ƙara fahimtar da mu daidai, Allah ya sa mu ga mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
An yaga, a sai can kuka rena, a sai can kuka rena.
Allah ya kyauta.
Wacce kuke so a shirye nike, ta hauka kuka so ko ta hankali? A bar shi da Allah, wallahi ni na tsani ba.
Malam, Allah, kawo, kawo, kawo.
wai Wallahi Jihar Kebbi kake sai na, wallahi na jihar Kebbi kake, har cikin gidanka zan je in sa
Malam Usman, ka bashi waya.
Ya mana.
Ka san matsayin mu wallahi. Wallahi to Allah ne.
Malam, da Allah a sauke, a sauke da Allah da
A wurin sauke ba, wurin sauke ba.
Malam Usman, ci gaba, ci gaba. Malam Usman, ka karɓi wayar dai.
A sauke, a sauke dai, bari zan neme ka da.
A'a, gaskiya ba zan wannan ba.
Kar kai ma ya buge gaba gaba a hankali, Malam Usman.
A da Allah da
Ko na buge shi ne za ka yi, malami ne nike. Ina da hujja in buga, akwai abin da za ka yi, malami ne nike.
To kaji.
Kai ne baka san
Zai buge gaba.
Malam Usman, ko na bugai ba laifi, ɗalibi na ne, malami ne nike.
Amma ya fi ka tarbiyya.
In na bugai.
Kai kawo kake zage-zage, shi yake ca ka daina zagi.
Ba tarbiya ya fi ni ba, fusatan ne kuka tabo inda ba a tabawa gare ni. Ka gane ko?
Okay, ya fi ka mallaka hankalinsa.
Kun tabo inda ba
Ya fi ka mallaka hankalinsa kenan.
Ba ai wannan hankali ba shi ne ilimi ba. Abinda kuka sani ne, wani zai zo ya ce wani mallaka Allah. Kai ba ku kuna malamai kuna magana da bata fahimta ba. Ai ba batun hankali, mallakar hankali wannan na baiwa ne na Ubangiji.
Yanzu dai Ɗalibin ka ya fi ka hankali. To Allah ya ƙara mai hankali, kai ma Allah ya ƙara ma hankali.
Ai to ai kai ma jahili ne, da malami kake tafi da son ɗalibin ka ya fi ka komai. Don zuwa kai za ka yi wucewa ka bar ɗalibin ka.
To kaga ka ji dai Malam Usman, ka ba hankali abin da ke karantar da kai, kaga hankalin shi dan kaɗan ne, kai ya shiga wani abu ya je ya gaya ma wani abu.
Faila Maulana Shehu Ibrahim ya za mu karantar da shi, sai dai ka mutu.
Yanzu ni zan iya tashi ka gama zage-zagen?
Da yamma.
Ni yanzu ni zan iya tashi ka gama zage-zagen ko akwai saura?
Na yadda ka yadda kai ma.
Na ce zan tashi ka gama zage-zagen ko akwai saura?
Tashi, in ka zo kada ka tashi duk ɗaya.
Na
Ni ba ruwana da ni mu yanzu kai Malam su ma ya ce ka ɗauko shi, Malam su ma ya ce ka ɗauko shi, ni ka tashi kan ka tashi duk ɗaya ne. Kuma mu da inda muke na makaranta muke
Kasimu, ina ganin sai an jima. Ka gama, tunda ka gama, ka gama.
Malam Kasim, Allah ya shirye ka.
A ba so shirya Allah shirya.
Eh, no, kuma don Allah da kuma da mai tambaya.
A'a, wai za ka tambaya wannan?
Ga wani ɗan faira, ga wani ɗan faira nan, bari a sashi a babban gida. Na za ka tare ka sasa a manyan gida ne. Allah
Amin ya Allah, shine kawai wannan. Allah fa ya kyauta.
To ku kun ji ahli suna, ku riƙa bi a hankali, akwai masu duka. Allah ya kyauta. Eh, malam ɗan faira.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye mai magana? Wa alaikum salam. Malam Usman, bari ga wani ɗan faira nan, bari mu ɗan ji abin da zai faɗa ka kai mun saurari ka.
Yayi.
Eh. Allah ƙara mana fahimta, Malam Usman.
Muna sauraron.
Eh, ɗan faira, kai ma ka yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama guda biyu ne?
A waye ya ce guda biyu ne?
A'a, ka yarda guda biyu ne kafin mu ce.
A ina so in ji wanda ya ce ne. Saboda akwai wanda
A'a, amsa wannan. Dan amsa tukunna ne. Eh, ka yarda sallallahu
Yadda ba fa. Saurare ni.
To ka yarda? To ka yarda?
Waye ya faɗa?
To Shehu Ibrahim ne
Waye ya faɗa? Akwai wanda idan ya gaya maka.
Shehu Ibrahim ne ya faɗa. Eh, ka yarda?
A to mu mun yarda in dai Shehu duk abin da ya zo daga bakin Shehu ko ce mana yayi, ko me ya fi gaya mana da.
Yawa, ka yarda ko? Na gane. To da Allah da wani Annabi Muhammadu da wani to yanzu ga yama da wani Annabi Muhammadu da wani Annabi Muhammadu ne.
Allah,
Tunda ya ce guda biyu ne, ka gaya mana su
To kai kace Shehu Ibrahim ne ya faɗa guda biyu, shi da Shehu Ibrahim ya gaya maka guda biyu, inda ka gano yadda ya faɗi guda biyu ne, sai ka je ka bincika wannan wajen, zai gaya maka wanne ne da wanne ne, sai ka ɗauka. Idan ka yarda ka yarda, idan baka yarda ba baka yarda ba. Mu kuma maganan da Shehu Ibrahim ya yi, ko ce mana ya yi babu Allah, to mu mun yarda ne.
Eh, tsa tsa tsa, a tsa.
To shikenan.
A tsaya. Ko Shehu cewa yi ba.
Duk abin da ya zo daga bakin Shehu Ibrahim ko menene shi. Ai ba maganan
A tsaya tsaya tsaya, dan faira, dan faira, dan faira, dan faira, dan girman Allah tsaya. Cewa fa kai ko Shehu Ibrahim ya ce babu Allah ka yadda, haka kace fa?
Ah, faɗa ka faɗa da babbar murya, haka na faɗa.
Cewa me? Cewa me?
Ko duk abin da Shehu Ibrahim ya faɗa ko menene, ko mun girmansa ko mun kankantarsa, to mu mun sallama ne kawai.
Ko cewa yi me? Ai ka faɗi abin ka maimaita.
Sallama wa Shehu Ibrahim ko
Ayya.
Kaji ko tsoron maimaitawa yake yi? Ka maimaita, ai da ka faɗi ka ce ko cewa yayi babu, ka maimaita.
Ai mu kana ganin mu ba mu yi kalar tsoro ba wallahi.
Eh, ka maimaita to, ko cewa yayi me kace?
Duka ko zagi.
Ko cewa yayi me?
Duk ba ma tsoron duka ko zagi ko
Ko cewa yayi me? To ka maimaita, ko cewa yayi me kace?
Ka ce Shehu Ibrahim ya ce mazala biyu ne, ya ce to ko ce mana yayi mu Shehu Ibrahim ko ce mana, in dai shehun shi ya faɗa ya ce mana babu Allah, to mu mun yadda. Ka gane ai.
To gaskiya za mu sauke ka, munan duk musulmai ne munan. Eh, ai an zo wajen. Eh, munan duk musulmai ne nan mu. Eh, mu ba wanda zai zo ya ce mana babu Allah mu yadda. A ba wanda mu zai zo ya ce mana babu Allah mu yadda. Munan duk musulmai ne munan. Wallahi munan musulmai ne munan. A mu sauke ka, ni ne na sauke ka saboda munan duk musulmai ne. Kai Allah ya kyauta, gaskiya 'yan ɗariƙu ko ɗariƙa fa kawai gidan ɓata ce. Wallahi ɗariƙa gidan ɓata ce. Ka ji fa ko Shehu bayan cayi ba Allah sun yadda. Inna lillahi. Kai wannan mutanen sun dasa musu guba wallahi. Wallahi sun halakar da su. Haka suke ganin Allah, suke raina shi, suke girmama Shehu. Wato in Shehu Ibrahim ya soki Allah ma za ku bi shi ku kyala Allah kenan. Kai tur. Allah ya tsare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya, an tashi.
Lafiya ƙalau, ya gida? Bin Sadiq.
Alhamdulillah. Yawwa, shi ne ke magana.
Kai ɗin ɗan ɗariƙa ne?
Don na ji program ɗin da ake tattaunawa a kai. To alhamdulillah, ni ɗan ɗariƙa shi Ahmadu Tijjani ne radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Kuma tun ɗazu na bibi karatunka. Don na san abin da ake tattaunawa a kai.
To masha Allah.
Kuma ina jin 'yan uwana 'yan ɗariƙa dai wasu suna ta maganganu ma dai wanda ni ban ma ji daɗi a kai ba.
Ba matsala, amma bin Sadiq, kakka damu da su wannan kakka koma baya.
A zahirin gaskiya
Kana ji? Kai yanzu me zaka ce tunda ka ji karatun kuma ka wannan Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu biyu ne?
Ban cika Ko makamancin.
To kai me zaka ce?
To alhamdulillah, abin da na fahimta a maganar Shehu Ibrahim ne, tabbas Shehu Ibrahim ya faɗa cewa Muhammadu biyu ne. Wannan magana haka take, ni ma ina akan ta, na kuma yarda.
Kai ma kana a kanta, ka yadda Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu biyu ne.
Wannan haka take, ni ma na yarda.
To amma da Allah ne ya faɗi, Shehu Ibrahim ya maimaita, ko kuma ina Shehu Ibrahim ya samo wannan aya ko hadisi da Allah, tunda ka yadda?
To alhamdulillah, ba kowa ne zai iya fahimtar Shehu Ibrahim abin da yake nufi Sai wanda zai iya bambanta.
ba. Ba matsala, kana ji? Kakka damu, Allah ne ya faɗi ko manzan Allah?
Wannan ni ba zan iya yi maka wannan karatun ba.
A
In ce ma Allah ne ya faɗa, in na ce ma Allah ne ya faɗa, babu hujja da zan baka.
Amma ka yadda?
To ba haka ba.
Amma kuma ka yadda?
Ina so ka fahimce ni in ida magana ta ne ai.
To shikenan, tunda ba aya ba hadisi, je ka yi maganar ka.
Ba kowa ne zai iya bambance me Shehu Ibrahim ke faɗi ba, sai wanda zai iya bambance menene nafsu, menene qalbu. Wanda duk zai iya bambance ma waɗannan. Ya san ga kalbu nan ga nafsu nan, to shine zai iya bambance ma maganar da Shehu Ibrahim ke faɗa. Domin magana ce ta arafanci.
Kai bambanta mana, kai da ka sani, bambanta mana, muna ji.
Eh? So shi yasa duk wanda ba arifi ba ne ba zai iya gane wannan.
Kai da ka san bambancin nafsu da kalbun, dan yi mana bayani.
Ko ba arifai ba ne, shi malam zai iya fahimta. Saboda ni ilimi na bai kai yan jayayya da malam ba, amma shi malam ya san menene bambancin kalbu da nafsu.
A'a, malam din ma shi ma arifi ne yanzu?
Eh?
Shi malam Alkanawi yanzu arifi ne?
Duk mutum yana da kalbu kuma yana da nafsu.
A'a.
Haka ne?
Shi malam Alkanawi arifi ne?
Shi ba arifi ba ne. Amma ai ya san akwai kalbu kuma ya san nafsu.
Kai yanzu da kake arifin, yi mana bayani.
Ita maganar da na ce ta arifi, sai arifi sannan zai iya gane maganar Shehu Ibrahim. Amma wanda zai iya bambance kalbu da nafsu.
Kai yanzu bin Sadiq a arifi aka haife ka?
A'a.
Yawwa, ina koyar da kai aka yi ko?
Eh.
Koyar da mu.
Ka san menene arifi?
A koyar da mu. Koyar da mu arifancin. Gaya mana bambancin kalbu da wannan din. In dai har musulunci, kaga dai musulunci yana gaban arifanci, ya ka zama musulmi ka zama arifi. Idan har musulunci ana iya koyansa a zama ciki har a samu wani mukami ana karantar da shi, da Allah karantar mana wannan magana, dan karantar da mu, muna jinka. Don mun saka
Wannan karatu ne mai yawa.
Ba damuwa, za mu saurare ka. Allah ya ƙara maka hikima mana bayani.
Ni ba ni da lokacin da zan tsaya in saurari wannan tun ɗazu, tun farkon karatun da ke bi, saboda yanzu ina kasuwa.
Okay, baka da lokacin saurara.
Ba ni da lokacin da zan tsaya in
Baka da lokacin mana bayani, to ba damuwa. Idan ka je wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saurara.
Amma Ka tambayi malamai su.
Yi mana shura Allah. Idan ka je wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ka tanaji abin da aka gaya masa na cewa Annabi Muhammadin sa da ya turo guda biyu ne. Tunda mu baka da abin da aka ba mu, je ka sai an jima. Allah ya shirye ka kuma. Ka je wajen Allah sai ka zaka masa bayani. Shi kan ai kana da lokaci ko? Shi za ka samu lokaci, dole ka kuma. Dole ka samu lokacin yi ma Allah bayani. Dalilin ka na yadda cewa Annabi Muhammadin da ya turo mana guda biyu ne. Ka ji wannan da yake jahili ne ma da kiki kuma duka a lokaci ɗaya. Bai ma san meye dalilin da Shehu Ibrahim din ya ce annabin guda biyu ba ne. Amma kawai shi ya yadda, dalili kuma bai da dalili. Ya kyauta. Ya kyauta. Allah shirya. Wa'annan su ne za su zo suna da warin bakin su suna cewa mutane su ne masoya manzo Allah. Wa'annan har su zagi wani ma wanda baya abin da suke yi, wanda abin da suke yin su suka raɗa masa suna soyayya, wanda baya yi sai suke masa shi maki ne. Ma ga makiyin manzo Allah tsakanin mu da ku. Mu mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ne. Ya guda ɗaya ne. Ku kuma kun ce guda biyu ne. Kuma a cikin faɗin guda biyu ma sai da aka raina manzon Allah, aka ce akwai ƙarami akwai babba. Ƙaramin baya shiryar da wanda ya so, shi yasa bai shiryar da Abu Talib ba. Namu kenan, tunda manzo Allah sallama kuma malamin ku ya tabbatar cewa Abu Talib ya mutu ba musulmi ba, manzo Allah bai shiryar da shi ba. Kaga namu kenan. Sai kuka ce ku kuma akwai babba wanda shi kuma yana shiryar da wanda ya so. Allah kyauta. Allah ya shirye ku in za ku shirye. A haka kuma kuke siyasa da lamarin manzo Allah, ku ce ku ne kuka fi kowa son manzo Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ga wani ya sa ma kansa na rasulu, bari mu ga
Faɗi kanka ka tsaye, faɗi kanka tsaye na rasulu.
Bari mu ga na rasulun ne da gaske koko na shehu ne.
Na rasulu
Ka manzo Allah sallama ka yadda guda biyu ne?
Ai bari ka jin gaya ma magana ta
A dan amsa mana.
Ibn Taymiyyah fa ya sha gaya ma fa.
Kai ma je ka, inda ma baka ma da natsuwan ma yin bayani. Bakinka ne Ibn Taymiyyah ai. Ana magana manzo Allah kana kawo Ibn Taymiyyah, waye Ibn Taymiyyah ana magana manzo Allah? Ka ji bambancin mu da ku kenan. Ahmad Suleiman, an ɗauko ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya aiki, ya gwagwarmaya kuma?
Muna maka kai ma, kai ɗan daƙiƙa ne Malam Ahmad?
Ɗan shi'a ne.
Ɗan shi'a. To yanzu ba kai muke nema ba tukunna, za mu biyo ta kanka in lo. Mutum 153. Lala ɗan ɗariƙa ya yi magana a ƙasa shi a ɗauko shi. Ɗan baiwa, bari mu ɗauko ka. A ni kar ku sani a kar ku expanding ɗina. A bari idan baƙin sun zo su a expanding ɗinsu.
Baiwa, na tura maka request, ka ce don Allah a ɗauko ka. To gashi mun ɗauko ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai ɗan ɗariƙa ne, malam ɗan baiwa?
Eh, lallai kuwa ni ɗan ɗariƙa ne.
To, ka yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam guda biyu ne?
Eh, a'a, ban yadda ba.
Baka yadda ba?
Eh, kuma wannan fasarar da aka yi akwai cikakken karatu da zai iya ganar da mu annabi ɗaya ne ko guda biyu ne, shine wanda ku ba ku yi ba.
A'a, yanzu abin da muke so, ai yanzu kai baka yadda annabi guda biyu ba ne ai ko?
Shi ma Shehu Ibrahim din bai yadda annabi biyu ba ne.
To da Allah dan fassara mana Muhammadu Muhammadani.
Abin da yake nufi Muhammadu Muhammadani, Muhammadu guda biyu ne.
Eh, okay, Muhammadu guda biyu ne kuma duk da haka guda A'a, tsaya mana karanto ma maganar Shehu ka fassara.
Dan da
A ba zan haƙura ba, wallahi sai na karanta.
Ya Ya haƙuri, dan da
A'a, ba zan dakata ba sai na sai fa na karanto.
Bari dan yi
Ba tsokacin da za ka yi.
Bai Ina zuwa, bai ce nabiyu Muhammadani.
Ba abin da za ka ce. Eh, ba kalla ka ɗan yi shiru, ɗan yi shiru mana.
Muhammadani ya ce ba sha.
Kalla, ɗan saurara mana.
Muhammadani.
Dan baiwa, dan baiwa, saurare shi, dan baiwa, saurare shi.
Ba Muhammadu a
An ce ka tsaya a karanto maka maganar Shehu. Oh, ba Muhammadu a gidanmu. Okay, to kai za ka karyata kanka yanzu nan. Da Allah dan fassara mana. Qultu lakum. Bari mu karanto maganar Shehu tunda akan maganar Shehu ake ko? Bai kamata kai yanzu ka zo ka kai jama'a ka ji wai akwai Muhammadu a gidanmu. Kai jama'a. Dan baiwa, buɗe abun magana ka don Allah, abun dariya. Ya ci hakuri. Okay, wato ba da Annabi Muhammad yake ba kenan, da wani Muhammad yake ko? To za ka gaya mana wani Muhammadu ne ba Quraishi, wani Muhammadu ne Banu Hashim, yau sai ka gaya mana. Dan buɗe kyamarar ka, ai buɗe abun magana ka da Allah. Ka ji jama'a. Wai akwai Muhammadu a gidanmu. Oh, Muhammadin gidanmu yake nufi ko? Ko Muhammadin gidansu ko? To sai gaya mana wani Muhammadu ne dan Banu Hashim. Wani Muhammadu ne kuma daga Qurayshawa. Sai ka mana bayani yau, buɗe mic ɗinka. Buɗe, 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 buɗe. Ka buɗe mana, ɗan baiwa. Dan baiwa, ka ji tsoron Allah ka buɗe. Ka ce ba Annabi Muhammad yake nufi ba. To sai ka gaya mana wani Muhammadu ne. Ka gaya mana wani Muhammadu ne daga Qurayshawa. Kuma wani Muhammadu ne daga Banu Hashim. Yau sai ka gaya mana. Ka buɗe abin maganan ka. Eh, Muhammadin gidanmu ko na gidansu? To sai ka gaya mana waye shi wannan daga Qurayshawa kuma daga Banu Hashim. Kuma bai shigar da Abu Talib ba. Shi Muhammadin gidanmu ne ko? Ko na gidanku ko? Duk akan shi ake magana ko? Aka ce daga Qurayshawa yake, daga Banu Hashim yake. Sannan kuma bai shiryar da Abu Talib ba, sai kuma aya ta sauka a kansa ko? Aka ce innaka la tahdi man ahbabta ko? Shi Muhammadin gidanmu ko? Ko na gidanku ko? Ba za ka buɗe ba ne ɗan baiwa? Tun a duniya kenan fa. Yanzu dan Allah inda gaban Allah kake ka faɗi wannan maganar, da Allah ya kake gani? Da a ce gaban Allah kake, Allah ya maka tambaya ka faɗi wannan maganar, don girman Allah ya zaka ji? Ba kai asarar duniya ka da lahira ka ba? Eh? Ba kai asarar duniya ka da lahirar ka ba? Ku zo ku kare mutum akan abin da yake kiri-kiri kuna ganin kuskure.
Yawwa, assalamu alaikum.
Wannan abin da kai inda a ce a lahira ne, da Allah ya zaka ji?
Salamu alaikum. Yanzu kana ji na?
Saboda haka fassara mana, bari mu karanto maganar Shehu sai ka fassara tunda
Na ce yanzu kana ji na? Kana ji na yanzu?
Fassara.
Na ce kana ji na yanzu? Kana ji na?
Qultu lakum.
Assalamu alaikum. Kana ji na?
Qultu lakum.
Salamu alaikum. Kana ji na?
Lakum.
Abu Ibn Taymiyyah, ka amsa masa, kana jin sa.
Ni akar maka lau ba na jin ka, ba na jin ka. Na ce
kana ba ka ji ni ba ai. Eh, ina jin ka.
Yawwa.
Qultu lakum.
Yanzu
Qultu lakum. Qultu lakum.
Wanne Muhammadu ne, wanne Muhammadu ne wanda, wanne Muhammadu ne wanda yake bin abin da Banu Hashim suke bi? Wanne Muhammadu ne yake shiryarwa zuwa ga Allah?
Qultu lakum. Qultu lakum. Fassara qultu lakum.
Dan baiwa, ka saurare shi ne yayi magana. In baka saurare shi ba, ai duk za a yi ta abun nan ne, misunderstanding ne. Ka saurare shi yayi magana tukunna in kana da abun da
Wannan tambayoyin ai kai na ai naka ne ai. Ni Shehu yayi magana, ni ka zo ka tambaye ni. Ba Shehu kamar ni Shehu ne. Ai shi ne tambayar da na maka. Oh, ashe ka ji tambayoyin da na maka sai ka juyo da su kai na ko? Saboda baka da lafiya sosai.
Ni na gaya maka wannan abin da kai, inda a ce gaban Allah ne, ya za ka ji dan Allah? Wannan abin da kai, da a ce gaban Allah ka yi shi, kuma ka tabbatar Allah zai maka tambaya akan abin da kake aikatawa, inda gaban Allah ne kai wannan abin, a ce hisabi ake maka, aka ce maka me yasa ka yadda annabi guda biyu ne? Kace a akwai annabi a gidanmu, ai akwai Muhammadu a gidanmu. Sai a ce maka to yanzu wani Muhammadu ne min Banu Quraish, wani Muhammadu ne kuma min Banu Hashim, wani Muhammadu ne bai shigar da Abu Talib ba, har aya ta sauka a kansa aka ce masa innaka la tahdi man ahbabta. Aka ma wannan tambayar da Allah, bar kai ba ka ji kunya ba? Kuma ka isa ka dawo duniya ka gyara? Allah ya shirye ka, sai an jima. Malam Idris.
Na'am, barka dai.
Barka, ya kake? Kai dan dariƙa ne?
Eh, ni dan dariƙa ne.
Ka yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda biyu ne?
Kana mamaki akan hakan ne? Ai ba ma biyu ba ne.
Tambayar ka na yi.
Ba ma biyu ba ne.
Ka yadda? Oh, ba ma biyu ba ne?
Eh.
Guda nawa ne?
Gaba ɗaya ne.
A'a, guda nawa ne?
Kulle ne ai.
Eh, shine ce guda nawa ne? Guda ɗaya ne ko guda ya fi ɗaya?
Har kai kana cikinsa ne.
Ok, ni ma yana cikinsa?
Eh, kulle ne shi ai.
Allah ne ya faɗa haka?
Gaba ɗaya ne shi.
Allah ne ya faɗa haka?
Eh.
A ina, wace aya?
Me yasa kai ke so ka ja magana?
Kawo ayar da Allah ya faɗa haka. A ya za Allah ka ce Allah ya faɗi magana, ina so in ji abin da Ubangiji na ya faɗa mana in yadda a wajen na musulmi.
To ai karatuttukan da kake zuwa da shi ne.
Malam, a wace aya ne Ubangiji ya faɗi wannan maganar da kace Allah ne ya faɗa? Kar ka manta, wanda yau Allah ƙarya akwai narkon azaba da Allah ya tanadar masa. Saboda haka ko dai ka kawo ayar ko kuma ka yadda kawo Allah ƙarya.
Shi Allah yana ƙarya ne dama?
Sai an jima. Allah ya baka lafiya.
An sauke shi. Yawwa. Ok, to, a ga an ɗaura wani bari ya ma.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da Allah wani yayi magana da Allah. Bari in ɗauko malam sunna sai Allah.
Assalamu alaikum.
Hauro. Wa alaikum salam.
Malam Abu Ibn Taymiyyah. Assalamu alaikum.
Eh, kaɗan jiraye shi, yana da kan ɗauko wani ne.
Jiya ma shi ya kore ka. Ya kore ka ya ce. So, ban sani ba me.
Shi nake so yi. Amma dai bari na kan albarka.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.